Fa nazalat suratu, sai sura ta sauka. Qala al-faqih al-qali, malami alqali ya faɗa, wa faqa wallahu ta'ala, talammanat hadhihi suratu, wannan sura ta kunsa min karamatillahi ta'ala, girmamawan Allah ta'ala lahu gare shi, wa tanwihi, da ɗaukaka darajarsa da shi, wa ta'zimihi, da girmama annabi iya wuce su ta da wujoyi. A wannan akwai fuskoki guda shida. Al'awwalu, na farko, alkasamu lahu, rantsuwa gare shi, amma akhbarahu bi, abin da ya bashi labari na halin, bi qaulihi ta'ala, da faɗin Allah ta'ala, wa bil wal layli idza saja. Ai Allah yana nufin wa rabbil duha, ya rantse da ubangijin hantsi. Wa hadha, wannan, min azami darajatil mabarra, yana daga cikin mafi girman darajojin alkhairi. Asani, na biyu, bayanu makanatihi da bayanin matsayin annabi gare shi, wa qudwatihi, da girman darajarsa yanayi gare shi, da kauli ta'ala, ma wada aka rabbuka wa ma qala. Ai ko da aka ga wahayi ya yanke, Allah bai barka ba, bai ƙi ka ba. Ai ma tarakaka, shine ma wada aka, wa ma abgalaka, bai fushi da kai ba. Wakila an ce ma ahmalaka, ai bai jefar da kai bayan ya ɗauke ka ba, ba da nisa baka bayan ya zaɓe ka. Asalisu, magana na uku, qauluhu, faɗin Allah ta'ala da yake cewa annabi, walal akhiratu khairul laka min al-ula. Wallahi gidan ƙarshe shine lahira, ya yi maka daga gidan farko shine duniya. Ibnu Isa ya ce ai ma'aluka, makomanka, bi marjika, a cikin makomanka, inda Allah a azamu, ya fi girma, min ma daga abin da duniya, daga karaman duniya. Kana sahabi ya ce ai madda hartu laka ya rasulullah, ai abin da na aje maka mina shafa'ati, na ceto, a wal maqamil Mahmud, da matsayi da Allah yake ce a sai ayyaba suka rabbuka maqaman mahmuda, wanda na aje maka sai abin da na baka a duniya. Arabiyu na huɗu, banin Allah ta'ala, wala sawfa yudika rabbuka fatalla, da sannu Ubangijinka zai baka sai ka yarda. Wa hadhihi ayatu, wannan aya jami'atu, ya tara liwujuhil karamati, fuskokin girmamawa, wa anwa'i, da nau'o'in sa'adatu, daɗin kai, wa shatati lil ami, da mabambantan ni'imomi, fi dare ne, a gida biyu, wa ziyarar da ƙari. Qala Ibnu Isa, Ibnu Isa ga ya ce yurli anna, yana yadda da shi, bil fulji, da samun babban rabo, wato rabanta akan makiyansa, fi duniya, a duniya, wa sawabi, da lada da Allah zai bashi, fi lahira, da lahira. Wakila an ce yudiyul qawla, zai bashi tafki, wa shafa'a, da ceto. Wa ruya an bali alin nabi sallallahu alaihi wasallam, ay ruwaya daga sashin alayen annabi Muhammad. Kala ya ce laisa ayatun fil qur'ani arja minha, ba wani aya a cikin alqur'ani wanda yafi sa ƙauna, yafi sa ƙauna a cikin ta. Wala yarda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, in dai Allah ya ce ma annabi kuma ya ce din wala sawfa yutika rabbuka fatarda, ka yarda, to annabi ba la yarda an yadkhula ahadun min ummatihi nar, ba zai taɓa yadda mutum ɗaya daga mai faɗin la ilaha illallah al'umman su shiga wuta ba. Alhamis ma'adahu, abin da Allah ya tana shi ta'ala min ni'amin, ni'imomi, wa qarranahu, ya tabbatar da shi a cikin ayoyi, kibalahu, wajensa, fi baqiyati sura, a cikin ragowar sura, min hidayatihi, na shiriyansa, ila ma hadahu, zuwa abin da ya shirye da shi da gare shi, aw hidayatin nas, ko shiriyan mutane, bihi ala ikhtilafi, sabanin tafsirai. Wala mala, ba dukiya gare shi, Allah bai ba annabi dukiya ba, amma fa a gana ku ya wadata shi wajen ka'ilan ba gana ba.
A zuciyarsa min alqana'a, cikin alqana'a.